A bidiyon mu na yau za mu bayani akan waɗanda suke mining na Pi, ko kuma in ce wanda suka yi mining na Pi. Shin waɗanda suka yi mining na Pi, ina za su kai Pi ɗinsu su siyar domin su mai da kuɗinsu zuwa naira? Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel ta mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da garzayo ƙasa, akwai wata kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Kamar da muka ce a wannan bidiyo, wato bidiyo ne na waɗanda za su ce sun yi mining na Pi, wanda idan muka duba za mu ga already waɗanda suka yi mining a kaɗan daga ciki, wato an fara ba su dama su tura wannan Pi nasu zuwa mainnet. Ma'ana za su tura Pi ɗin da suka yi mining daga wannan application da suke mining na Pi zuwa wato application na Pi Browser, inda da zarar mutum Pi ɗinsa ya faɗa nan, so hakan zai ba mutum dama ya iya mai sai da wannan Pi ɗin. Mutane dama na cewa, shin ta yaya za su iya sai da wannan Pi ɗin domin su samu kuɗin su ya dawo zuwa naira? Waɗansu da dama na cewa za su yi P2P ne. Idan aka ce P2P, ma'ana shine da yadda za ka samu wanda ke buƙatar Pi, za ka iya ka siyar masa ta yadda kai kuma zai baka naira. So mutane da dama wato sun ginu a wannan al'amari, suna jira da zarar an sake musu Pi ɗinsu za su yi P2P. Kamar da muka sani, 28 da ta wuce na wannan wata da ya wuce na June, aka fara ba da dama wato yin migration na daga Pi application da mutum yake mai na Pi zuwa mainnet. So mutane dama an riga da wanda suka yi migrating, wasu har an riga da an tura musu zuwa cikin Pi Browser su, waɗansu kuma sun riga sun yi migrating amma bai faɗa ba. Kamar da muka sani, ko kuma ga wanda suka yi migration, za mu ga bayan mutum ya riga da ya yi migrating, zai ga mai suna nuna masa cewa kafin wannan Pi ɗin naka ka fara aiki da shi ko amfani da shi, sai ya kai kwana 14, ma'ana sati 2 kenan. Ko da an tura maka wannan Pi ɗin, ko kuma a misali ka yi migrating bai faɗo ba, so dole sai ya kai kwana 14 ne. Wannan kwana 14 ba iya nufin cewa da zarar an kai kwana 14, ma'ana 14 ga watan nan kawai za a fara, 13 ga watan nan kai zuwa 14 ga wata za a fara wato hada-hada na Pi ba. Hakan ke nunawa cewa daga lokacin da kai migrating kai kanka zuwa mainnet, so sai ya kai kwana 14. Idan kai kayi migrating ne a yau, so kwana 14 za a fara counting daga yau. Idan kuma misali ni na yi, wani ya yi gobe ne, ma'ana shi kuma daga goben za a fara ƙirga mai wannan kwana 14 nasa. So idan muka duba dai, insha Allah ina ga 13 ga wannan wata shine ke nunawa an samu kwana 14 da fara yin migrating. Wanda suka yi a wannan lokaci, hakan zai sa a sake musu wannan available balance ɗinsu zai dawo a ƙasa. Idan muka duba za mu ga yanzu idan mutum ya riga ya shiga, zai ga wato a Pi ɗin da yake da shi zai ga iya sama ne, wajen available balance kuma za mu ga babu komai. Hakan ke nuna cewa sai ya kai kwana 14 tukuna zai sauka zuwa available balance. Daga nan ne kamar da masana bincike akan Pi suka tabbatar da cewa iya sauka, to wannan zai ba mutum dama domin ya fara hada-hada da wannan Pi ɗin. Kamar da dai muka sani, ko kuma kamar da masana bincike a harkar Pi suka bincika kan cewa wannan Pi ɗin ba a yi masa farashi ba, sai dai farashin da jama'a suke ta harsashe ake sa ran Pi zai je. So amma dai asalin Pi sun ce ba za su yi wa wato Pi ɗinsu farashi ba, mu ya mu mu ne za mu yi wa Pi farashi. Mutane kamar da aka cire ana tunanin Pi zai iya kai wato 314, ma'ana kamar dala 314,000 duk Pi guda ɗaya. So amma hakan ba wai ya tabbata haka Pi zai fito ba. Kamar da dai a masana bincike a harkar Pi suka bincika kan cewa su yanzu Pi za su ba mutum dama ne ya mu ya mu in ya so mu ga yaya yanayin da za mu ba wa Pi farashi da kanmu. So mutane da dama na cewa ta yaya za su iya cire wannan Pi ɗin domin ya dawo kuɗi. So kamar da dai masana bincike a Pi suka bincika kan cewa sun gano cewa ba zai yiwu mutum ya yi wato P2P da wannan Pi ɗin ba, ka tura ma wani Pi kai kuma ya baka naira ba. Ba dan komai ba, saboda a binciken da aka yi wato sun nuna cewa idan mutum ta yadda zai iya canja wannan Pi ɗin nasa zuwa naira, dole sai dai mutum ya amfani da mall. A cikin Pi Browser, kamar da muka sani, sun ƙirƙire ta ne domin a cikin wannan Pi Browser za ta zama wato kamar kasuwa ce ta duniya Ta yadda mutum zai rinka siye da siyarwa. Duk abin da zaka gani zaka siya, zaka sa Pi ne ka siya. Duk abin da kake da shi zaka siyar, zaka sa ka ce zaka siyar, kuma za a biya ka ne da Pi. So da haka kamar 14 ga wata, kamar yadda masana bincike na Pi suka nuna, zai kasance za su ɗora wato mall a cikin wannan Pi Browser tasu ga wanda ya kasance ya riga da ya yi KYC, ya yi passing, sannan kuma sun riga da sun tura masa Pi ɗinsa zuwa mainnet. Wannan su kaɗai ne za su iya ganin wannan mall ɗin da mutum zai iya shiga domin ya je ya iya siyayya a cikin wannan Pi Browser da kuma wannan kuɗin nasa na Pi. So wanda ya kasance kuma wato ba su KYC ba, ko kuma sun yi KYC ba su yi passing ba, so wannan ba su ga wannan mall ɗin ba, saboda ba zai yi su iya wato siye da siyarwa ba, kasancewa ba su da available Pi a cikin wannan Pi Browser tasu. So kamar yadda dai a kowane lokaci masana bincike na Pi suke ba mu shawara kan cewa idan muka tashi ya kamata mu da kanmu da kanmu mu yi ƙoƙari mu yi wa Pi kuɗi, ma'ana mu yi wa Pi, ma'ana mu da kanmu da kanmu mu sa Pi ya daraja. Ta yaya za mu sa Pi ya daraja? Shine kamar misalin da wani ɗan uwa ya bayar. Idan ya kasance misali wani ya ɗaura cewa zai ɗauki Pi a matsayin dala 10,000 ne, za mu iya ganin wani kuma maybe ya ce zai ɗauki Pi akan dala 5,000 ne, wani zai iya cewa zai ɗauki Pi akan dala 1,000 ne. A shawarar da wancan ɗan uwan ya bayar shine wancan wanda ya ɗaura zai ɗauki Pi guda ɗaya akan dala 10,000, kar a mai rubdugu, ma'ana kowa ya zo ce zai siyar, zai siyar, zai siyar, wanda zai kasance har riga da an ƙarar da adadin Pi ɗin da yake da buƙata. Idan misali aka mai rubdugu ya kasance ya riga da wannan Pi ɗin nasa ya ƙare, so dole za mu dawo gurin mai dala 5,000 wanda mai an riga da an ci baya. An fara siyansa misali akan dala 10,000 duk guda ɗaya, daga baya kuma ya kasance wani nashi ya ƙare, maybe wani kuma ya ɗaura nasa kuma akan wato dala 5,000 ne. So kamar da ɗan uwan ya bada shawara a nan wurin shine a ko da an riga da an ɗaura, wanda ya ɗaura nasa akan dala 10,000, kar ka ce za ka je ka siya da yawa, kaɗan siye kaɗan. To su kansu wanda suka ɗaura nasa akan farashi kaɗan za su ga to mai farashi da yawa nasa a shi ake hada-hada, ma'ana nasa ake siya, duk da haka kuma nasa bai ƙare ba. So dole waɗanda suka sa wannan Pi ɗin farashi kaɗan, dole dole su ma za su iya da ƙara farashi, ko farashin su ya zo daidai da wanda nasa ake siya da yawa ya ba Pi kuɗi daraja mai yawa, a zuwa ta siya a wajen su canja price ɗinsu ya koma irin price ɗinsa, ko kuma idan ba haka ba su ƙara farashi akan wannan farashin nasu. So kamar da dai masana ke ba da shawara kan cewa a koya Pi ya riga ya fito, kar mutum ya ce zai karambani ko ya yi kasada ya ce zai siyar da duka wannan Pi ɗin da yake da shi. Idan muka duba za mu ga a iya available Pi da za a bamu, misali kana da Pi ɗinka guda 5,000, sorry, kana da Pi ɗinka kamar guda 500. So kar ka ce za ka yi karambanin siyan abubuwa na duka wannan Pi dubu ba Pi 500 ɗin. Ba don kuma kuwa shine a diyan da Pi ya fito a wannan farashin, dole zuwa gaba Pi zai daraja. A kamar yadda masana ke bada shawara ga duk wanda yake da wannan Pi aka tura mai shi zuwa mainnet kuma ya sauka akan available balance ɗinsa, so ka yi amfani da wannan ka rinka ɗan kashewa ko ka rinka canja kaɗan guntun ka basa, ba don kuma ba dole nan gaba zai daraja. Idan mutum ya ce zai karambani ya ce zai siyar da nasa gaba ɗaya, daga baya kuma nadama za ta kama shi. Me ya saka? Idan muka duba za mu ga kamar bitcoins a yau. Bitcoins a baya za ka sa kuɗi kaɗan ne a baka bitcoins mai tarin yawa, waɗanda mutane da dama za su sa kuɗi ɗan kaɗan su ga an ba su wato bitcoins da yawa. Daga baya bitcoins ya ɗan fara daraja, wasu suka fara saka suka fara siyarwa, sukan ganin mai coins ne wanda suka sa kuɗi ɗan kaɗan aka ba su da yawa, yanzu kuma gashi har ya kai wani daraja, suka dinga tsaye da shi. Wanda idan muka duba yanzu zamu ga mai bitcoins ya kai wani matakin da waɗanda suka sayar da nasu a wancan lokacin cizon yatsa ne kama su. So kar mu manta da cewa alamu ke nuna wannan Pi ɗin shi ma fa haka ne. Kar mu yi karambanin sakar Pi da muke da shi duka, ko da za mu canja mu sai wani abu, sai dai mu kashe kaɗan, kar mu kashe da yawa. Shawarar da masana ke bayarwa na bincike akan Pi, kar ka fara ko da wasa ka ce za ku yi P2P da kai da wani, ka ce masa misali shi ya baka kuɗi kai kuma za ka bashi Pi, ko kuma shi ya baka gida kai kuma za ka bashi Pi, ko kuma shi ya baka wani abu da ka ga iya da shi kai kuma ka ce za ka bashi Pi. Ta yaya za ka bashi? Shine ta yadda za ka ɗauko contract address ɗinka na Pi, nasa na Pi, ya tura ma kai kuma ka tura mar. Idan mutum ya riga ya haka, shi ya fi komai Pi su yi blocking ɗin account ɗinka har zuwa account ɗinsa. Ba don kuma ba, duka transaction ɗinku suna gani kan cewa kai ka tura wancan kuma ya receiving. So da haka da kai da shi za su iya terminating ɗin account ɗinku, ba don komai ba saboda su ba sun ƙirƙiri wannan Pi ɗin bane domin ku rinka wannan P2P ɗin no, sun ƙirƙira ne domin ta yadda za ka iya siyayya online, ta yadda zai kasance za ka iya sayan kaya a kowace ƙasa a duniya, za ka iya sa Pi ka siya, kuma za ka iya sa Pi kai ma a siya a wurinka. So da haka yin P2P yakan janyo matsala a rufe maka account. Kamar da wani ɗan uwa ya yi bayanin cewa wani da ya kasance ya riga da ya yi passing KYC, ya yi apply validators, kuma sun mai approving, ya yi validating na customer, kuma daga baya screenshot yake tura ma wasu, wanda kuma hakan doka ne a Pi kan cewa ba zai yiwu idan aka baka dama ka yi zama validator kuma ka ce za ka ɗauki information ɗin wani ka rinka passing ba. Kamar da wancan masani ya faɗa, wancan account nasa me an riga da an yi freezing. Za a iya freezing ɗin account ɗinka zuwa tsawon shekara ɗaya, za a iya freezing account ɗinka zuwa tsawon shekaru. So me ya kamace mu shine mu bi mu kiyaye. Idan muka tashi, ko da an sake maka Pi ɗinka, kar ka ce za ka yi P2P da wani, ka shiga mall da suka ɗaura a cikin wannan Pi Browser, ta nan za ka iya zuwa ka je ka yi siyayya. Bugu da ƙari, shawarar da masanan ke bayarwa shine idan muka duba mu sha'aninmu na mutanenmu na Najeriya, ko in ce Afirka, musamman ma dai Najeriya, yawancin mu mutanenmu na da son banza ko kuma mutanenmu na da cuta. Me yasa na faɗa haka shine, misali idan aka ce Pi an ma masa farashi akan misali ₦100,000 duk guda ɗaya. So mutumin Najeriya ko mutanenmu na nan, wani zai iya cewa shi zai sayi Pi ɗinka akan ₦1,000 ɗaya, wani zai iya cewa zai sayi Pi ɗinka a ₦3,000 ko naira dubu makamancin wannan. Masana shawarar da suke bayarwa shine ko da an ba da dama a mall, misali akwai mall namu na Najeriya da mutum zai iya siya, misali ka ga wata mota ko ka ga wata waya za ka siya. So idan ka ga misali mutumin Najeriya ya ɗora maka wannan motar ko wannan wayar za ka ba shi Pi ne guda 10. So idan ka bincika ka ga still kuma ga wani ɗan China, the same thing motar ce ko the same wannan waya ce, amma shi kuma ya ce za ka biya shi Pi ne guda biyu. To mafi sauƙi, mafi a'ala shine ka je ka siya a gurin wancan ɗan China, saboda nasa ta fi sauƙi. Me ya saka? Shi ya nuna maka nashi ya fi daraja, saboda me? Shi ya ce Pi ɗaya za ka biya shi ya baka wannan motar ko kuma ya baka wannan wayar. Shi kuma mutumin nan na Najeriya ya ce sai ka bashi Pi guda 10. Kaga kenan me biye waɗannan shi zai sa darajar Pi ɗin ba zai daraja sosai ba. Amma biye waɗanda su kuma suka ba Pi ɗin daraja, idan aka mara musu baya, hakan zai sa Pi ɗin me ya daraja. Mutane dama na cewa tunaninsu idan suka ce za su sayi Pi maybe a gurin 'yan ƙasashen waje, kafin wannan abin ya zo zai kasance maybe ko an cuce su ko makamancin wannan. A'a, siyayya online ba ƙarya ba ne. Idan dai har ka riga ka siya ɗin, ba yadda zai a kasa kama, za a kama kayanka lafiya lau kuma akan lokaci. So da haka duk wanda ka ga misali ya ɗora price ɗin abinsa zai sai da shi akan Pi da yawa, kuma da sai wannan abin akwai irinsa ka gona ɗora shi kuma ya nuna maka cewa Pi kaɗan za ka bashi ka basu wannan abin, so ka je ka siya a gun wancan ba don komai ba domin ƙara wancan ƙarfin gwiwa, sannan kuma domin ƙara wannan Pi ɗin daraja. Shi kansa wanda ya riga ya ɗora misali waya ko mota akan Pi guda 10, ya ga wani ɗan China ko ɗan wani ƙasa ya ɗora shi kuma Pi ɗaya za ka bashi, the same motar ne ko kuma the same wayan ne, ya ga ana siya a gun wancan, shi da ya sa Pi 10 ba a siya, to dole zai rage farashi, ce ya da Pi 5 ne, in ka bashi Pi 5 zai baka. The same thing ya ga ba a siya, zai ce ya da shi Pi 3 ne. The same ya ga ba a siya, dole zai mai da price ɗinsa zama kamar price ɗin wancan. Za a baka mota mai tsada akan Pi guda ɗaya, ko kuma za ka iya sayan waya mai kyau, mutumin Najeriya ga ya ɗora maka ita akan me, ya ce maka Pi guda 5 za ka bashi, ga mutumin China ko ɗan wata ƙasa ce za ka bashi 0.2 ne na Pi. So da haka siya a gurin wancan shine mafi a'ala, ba don kuma saboda hakan shi ya sa Pi ɗin ya ƙara daraja. So da haka ba tare da bidiyo na yi tsawo ba dai, a taƙaice dai shine ga duk wanda yake da Pi wanda ya kasance an tura masa zuwa mainnet kuma ya sauka kan available balance ɗinsa, kamar yadda muka sani dai 13 ga wannan wata shine zai kasance sati 2 ya cika, ma'ana kwana 14 da fara mai tura Pi daga asalin Pi Browser zuwa daga asalin normal Pi da muke mining zuwa wato mainnet. So da haka a wani lokaci maybe zai kasance ko zuwa 14 ko 13 zai kasance mai za a fara wato hada-hada na saya da sayarwa da Pi. So shawarar da nake ba mu anan shine kar mutum ya ce zai P2P da mutum, ka tura mai Pi ya turo ma ya baka kuɗi, yin hakan zai sa a kulle ma account ɗinka, shi ma a kulle maka account ɗinsa. Mafi ala shine mutum ya shiga wannan mall ɗin da idan Pi ya kasance sun riga sun ɗaura, ka je ka yi siyayyar ka. Shawarar da muke bayarwa ɗin shine ka duba wane ne wanda ya ce idan za ka sai abu mai tsada a kuɗin na Najeriya, shi kuma a ce Pi ɗin kaɗan za ka bashi, da kuma wanda ya ce wannan abin a Najeriya sai ka bashi Pi da yawa. Mafi sauƙi shine shawarar da ake bawa shine ka bi wannan wanda ya ce Pi kaɗan za ka bayar, shi za ka ƙara ƙarfin gwiwa domin Pi ɗin ya ƙara daraja. So kar ku manta dai kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci.